Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Demon Home. Yau kuma ga mu ɗauke da ƙayataccen labari mai suna Bahijja. Wanda ni Mama Aslam zan ringa gabatar muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Bahijja kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Queen, Queen shine sunan da wani matashin saurayi ke ta ambata da ƙarfi. Amma wacce kike kira da Queen ɗin ma ta yi kunnen uwar shegu da shi tamkar kurma. Da sarfa ya sha gabanta yana ƙare mata kallo, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ta ja gefen hijabin ta rufe fuskar tana dariya ƙasa ƙasa. Ya dungure mata kai. Kunyar ƙarya ce wannan, Queen. Kina ji ina ta kwala miki kira amma kika banza da ni, sai yanzu zaki kulle idanuwa wai nan kunya. Yayi Bilal kenan. Ta yaya zan ansa maka irin wannan uban kira akan hanya? Alhalin ka san abin da na tsana kenan. Tana gama faɗa haka ta raɓe gefensa ta wuce da sauri, ya bi ta suka jera. Ta ja ta tsaya ta gefen shi. Ta kafe shi da idanu, shi ma kallon ta yake yi. Cikin muryarta mai sanyi ta kuma cewa, dole yayi Bilal, ka tafi abinka saboda ba girmama ba ne bayan haka. Ko ka manta kai ɗin ɗan gidan sarki ne, ni kuma 'yar gidan liman. Wannan ɗabi'a ba girmama ba ne ba, don haka na haɗa ka da Allah ka bar biyo ni kana tare akan hanya. Ta juya tana mai gyara riƙon littafin Islamiyya ta tafiya ta ba tare ta kuma kallon sa ba. Sututuye yana bin bayan ta da kallo na aina dirinta ta da surarta a ransa, wanda suna daga cikin abin da ya ji hankalinsa a kanta. A hankali ya furta, lalle in kin gama za a samu cikakkiyar budurwa hamshakiya. Ya cije lips nasa na ƙasa tare da sosa sumar kansa wanda ke naɗe sai ƙyalli yake irin na fulanin usul ɗin nan. Ya juya zuwa majalisar sa ya zauna. Shiru ba tare da ya ce wa kowa ƙala ba. Tunanin maganganun ƙaramar yarinya ke mishi yawo a brain ɗinsa sosai. Tana ba shi mamaki in tana magana cikin nutsuwa da kuma hikima. Kuma komai ta faɗa mai mai amfani ne. Ya ji ajiyar zuciya tare da furta, "Yar baiwa mai Bahijja." Abokan nasa suka zuba mishi ido lokaci ɗaya kuma suka sa dariya. Rara ya watsa musu ya ji a tsaki ya bar musu wurin. A fusace domin dariyar nasa ya bashi haushi. Da sallama ta shiga gidan. Gwaggo Bintu ce ta amsa, ta ƙarasa kusa da ita ta ɗan rusuna ta furta, "Barka da yammaci Gwaggo, ya jikin Nana?" "Barkan mu Bahijja, Nana ta samu sauƙi har na aike ta ma." "Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya." "Amin ya albarka." Murmushi ta tare da ƙarasawa ƙofar su. Bata ga Gwaggwalanta ba, don haka ta buɗe kaya ta sanya na aiki ta soma cika manyan randuna da ruwa, tana gama ta soma raɗa har ma ɗora sanwar dare. Cikin ƙanƙanin lokaci ta daidaita ƙatuwar tukunya a murhu, ta tsaida ruwan tuwo, ta dace sanwar mu wata tukunya madaidaiciya ta miya. Tana tankaɗen gari Nana ta iso cikin fara'a ta zauna gefenta. "Sannu Adda Bahijja." "Yauwa sannu, ke ma ya ƙarfin jikin?" "Na warke ai." Bahijja ta dube ta girgiza kai. "Anya Nana ba rashin lafiyar ƙarya kika yi ba kuwa?" Dariya ta sake tare da matsowa kusa da kunnen Bahijja cikin raɗa ta ce, "Ban yi ƙarin sirar da aka yi jiya ba, shi ya sanya na ce ciki na ce saboda tsoron dukan Malam Hafiz." Dan ƙwashin kanta ta saki ƙara ta miƙe za ta gudu ta danƙe hannunta. "Dala da kamun kuɓewar can da zan kaɗa." "An gama malama ta." Hararar wasa ta sakar mata suka sanya dariya. "Ina Gwaggo ta je?" "Ta je wurin magani." "Waye kuma ba lafiya?" "Adda Hindu, wai tana zargin mayu ne sun kama ta." "To fa, ina ta haɗu da su?" "Oho mata, kin san dai halin Gwaggo da iya haɓaka bala'i. Ko me ya same ta sai ta ce jifa ne aka yi mata ko kuma mayu. Ba a ciwon Allah ɗakin ta sai dai da sanadi don kawai rashin wadataccen imani." To Allah ya kyauta kuma bata lafiya. "Amin dai kam." Tana tuƙin tuwon Gwaggwalan ta dawo ita da Hindu. Ta mata sanda dawowa ta banza da ita ta shige ɗaki. Hu. Nana ta taɓe baki ta miƙe ta shige lungun su don gudun samun ruwan jarabar Gwaggwalanti. Tsaf ta gama aikin ta nemo Gwaggo Bintu ta kwashe mata don ba za ta iya ba, kuma ta san ƙoƙarinta ko ta kira Gwaggwalanti ma ta san ba za ta kula ta ba tunda ta dawo ne cikin fushi. A guje Hindu ta fito ta yi bakin rariya ta soma kwarara amai. Bahijja ta taimaka mata ta ɗauraye bakinta tana ta jera mata sannu wanda ba ta amsa ko ɗaya daga ciki ba. Washe gari tun asuba da ta tashi bata koma ba. Ayyukan da ta saba san wajibinta ne ta kammala, ta yi wanda ta yi wanka da ruwan sanyi don na abin da ta girka wa Gwaggwalanti ta zubar da gangan. Haka ta shirya ta to jikan makarantar ta rusuna. "Gwaggo, sai na dawo." Cikin kumfar baki ta amsa. "Kada Allah ya sa ki da lafiya, shegiya mai bakin hali mai kama da aljanu kawai. Bace min da gani ko in taso in daka miki na jaki." Da sauri ta fice tana sharan ƙwalla. A waje ta haɗu da Malam ya ciro ₦50 ya bata. Ya ba ma Nana 20 suka rusuna suka mishi godiya. Yau ma ita da Nana suke kici-kicin ɗora abincin dare, duk sun yi zufa sakamakon icen ruwan da ya buge su. Sakamakon icen ruwa ya buge shi da sanyin jikinsa, haka ya saka ya ƙi kama, kuma gashi Gwaggo Bintu ba ta nan. Sai hawaye suke. Hindu na zaune tana kallon su ko sannan ta kasa ce musu masu ƙorafin hayaƙi ya ishe ta zai sanya mata ciwon kai kawai take yi. Malam ya shigo hayaƙi masa maraba, tuni sun matari ya hango suna na cikin sa suna ta fifita, ga kuma Hindu zaune ta haɗe ƙafafu. Cikin zafi ya soma kiran.
Lanti, Lanti, ta fito ɗaki tana gyara ɗan kwali, alamar barci take. Wani kallon banza ya watsa mata, ya nuno ta da yatsa. Aikin me ke kika bar yara na aiki cikin wannan hayakin? Ta suma sosa kai na rashin gaskiya ganin ta kasa kare kanta, ya dora da cewa, to da so ke sa su girki irin wannan mai yawa daga yau. Ya juyo yana kallon Hindu, tashi mu je kemis a duba minki. A hankali ta miƙe ta sanyo hijab, gabanta na faɗuwa. Kai, ku fito waje na ce. Yau umarci su Bahijja. Suka fito, idanun duk yayi ja sai zufa suke sharewa. In ban da rashin imani irin naki Lanti, me yara 'yan shekara 12 za su miki a kicin da waɗannan tukwane haka? Kai, Allah dai ya shirye ki. Salama Gwaggo Bintu ya katse ma malam babban faɗan da yake. Ya amsa sallama yayin da suna nasu rungume ta suna murna ganin ta. Yauwa Bintu, tafi da Hindatu kemis a mata gwajin fitsari da jini mu ji me ke damunta. To malam. Ta kama hannun Hindu suka fice. Gwaggo Lanti na ta zabga malam harara ba bakin hana, don malam bai ɗaukan wargi. Yanzu sai ya saita mata haukanta. Ku kuma ku zo mu yi bitan karatun mu na jiya. To, suka amsa a tare. Gwaggo Lanti ji ta kamata rufe su da duka har malam din. Haka nan ta nufi kicin tana ta ja malam mugu alkaba'ira kan cewa ya hana a yi mata aiki. Ta ɗakin malam ɗin suka yi sallar magriba saboda gudun faɗan jarabar Gwaggo Lanti, amma duk da haka ba su tsira ba, domin tana jin fitar malam zuwa masallaci. Ta zo bakin ƙofar ta ta ruwan bala'i ita kaɗai kamar wata karya. Sai da ta ji dan kanta ta yi shiru, amma buni buni sai ta ambaci iskancin banza da wuri. Sai bayan isha'i sai da suka dawo. Gwaggo Bintu sallah kawai ta yi haramar gabatarwa ba tare da ɓata lokaci ba. Duk habaicin da Gwaggo take yi bata kula ta ba. Domin mace ce mai haƙuri, shi yasa malam ke karrama ta tare da bata amana wanda Gwaggo take ɗauka da rashin adalci kenan. Kururuwar ihun Hindu ya ja hankalin al'ummar gida. Duk suka taru suka cirko cirko suna son jin dalilin ihun ta wanda ta ƙi bari alamun dukanta ake yi. Gyaran murya malam ya saka mutanen suka watse saboda ba shi girma a matsayinsa na babba a gida gabaki ɗaya. Bakin ƙofar Gwaggo Lanti ya isa. Ya bubbuga tare da cewa, Lanti, baki da imani ne da zaki sa yarinya kina bugu alhalin kin fi kowa sanin bata da lafiya? Shin ko so ke ki kashe ta ne? Fitowa ta da ta haɗa zufa sai jan majina take ta hankaɗo Bintu Hindu ɗin ta faɗa a gaban malam cikin ɗaga murya ta ce, Malam, ga ta nan ta faɗa maka uban da ya mata ciki a garin nan, kuma wallahi babu ruwa nan cikin lamarin domin ban san ta ina ta kwaso wannan abin kunyar ba. Wani kallon tuhuma malam ya watsa mata, a take ta sunkuyar da kai na rashin gaskiya. Bintu, na'am, Gwaggo Bintu ta amsa cikin ladabi. Gwaggo ta watsa mata harara, bata kula ta ba ta matso gaban malam. Bata kula ta ba ta matso gaban malam, hannunta riƙe da carbi tana jan. Lips ɗinta na motsa a hankali ta durƙusa a gefensa. Gani malam, ta ambata kanta a ƙasa. Murmushi ya saki ya gyaran murya. Menene sakamakon gwajin da aka yi wa Hindu? Mika masa takardu guda biyu ta da cewa, ai haƙuri bisa lamarin don Allah, abu komai a sannu. Haka ƙaddara bawa take, bai isa ya kauce masa ba. Bai wasu takardun da take mika masa bai gyara tsayuwa. Na aminta da ke Bintu, sanar ma abin da ke ɗauke a cikin sa inji. Sharaf Gwaggo Lanti cikin faɗa ta ce, a'a, ni ban yarda da tugunta ba, ka duba da kanka ya fi tunda ita ba likita bace ba. Kuma ko yaƙi da jahilci ban samu labarin ta yi ba balle ta iya karanta abin da aka rubuta. Wallahi wannan munafincin naku ne ban. Ke Lanti, ki shiga hankalinki. Da ni wa ya sako bakinki a ciki ne zaki zo ki so min fitsarar rashin tarbiyyar taki? Ta ja da baya tana aunawa Gwaggo Bintu harara kamar idanunta zai faɗo a ƙasa. Ina sauraron ki matar kirki. Tsuka Gwaggo Lanti ta ja jin kalmar da malam ya ambata Gwaggo Bintu. A hankali ta soma magana. Malam, ai haƙuri tare da dangana domin wannan abu kaddara ce daga Allah. Ta ja numfashi cikin rawar murya ta ci gaba da cewa, sakamako dai bai da daɗin ji domin an tabbatar da Hindu na ɗauke da juna biyu na tsawon watanni 3 da sati 2, kimanin watanni 4 kenan kamar yadda na'ura ya auna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da malam ya tunana ta kenan yana sharce gumi. Dama ya zargin hakan zai faru saboda ganin yawan aman da take a koda yaushe. In ya tambaye me ke damunta, mahaifiyarta ta ce malaria da shawara. Ya sauke dubansa kan Hindu, idanunsa jajir, da sauri ya ja baya. Da sauri ta ja da baya, jikinta na bari ta soma magana. Allah malam, sharrin shaiɗan ne da kuma matsawa da Gwaggo ta kamuni akan sai na saida talla taskaran da mata da kwantai. Ko ina zan shiga in tafi ni da in saida mata da shi. Shiru yana ci gaba da kallon ta. Don Allah malam ka yafe min, ba zan ƙara ba, wallahi na tuba, ka yafe min ba dan halina ba. Ta fashe da kuka mai tsanani tana kuma cewa, kin cuce ni Gwaggo, ban yi dacen uwa ba, kai cuna ni Hindatu. Malam zuciyarsa kamar wuta haka yake jinsa, ba tare da ya ce ƙala bai juya fice a gidan. Gwaggo Lanti ta watsa Hindu wani lafiyayyen mari wanda sai ta faɗi ta sa ƙara, ta kuma sanya ƙafa ta shure ta cikin ihun azaba. Hindu ke cewa, wallahi ko kashe da zaki sai na faɗa gaskiya. Cikin mugun fushi ta rufe ta da duka ba ji ba gani ta ko ina. Kai mata bugu take tana antaya mata zagi. Shegiya ɗayar banza, ina ruwana da iskancin ki? Dan na sa miki talla sai ki ce na ce ki bi maza ne?
Ita yar uwarki Bahijja ba tana zuwa tallan ba? Me yasa bata yi gantalin ba sai ke uwar jaraba? To wallahi yar ɗanki da kuma jin sunana a bakinki akan abin kunyar da kika yau. Ta ture ta gefe ta shige ɗaki tana zage-zage. Haka ta ce wa Gwaggo Bintu Allah ya isa, ita ta yi ma Hindu asiri ta maza, gashi nan ta kwaso abin kunya. Gwaggo Bintu kan bata kula ta ba. Ta ja su bai da suka shige ɗaki wanda duk jikinsu yayi sanyi. Zuwa can Hindu ta shigo ɗakin Gwaggo Bintu, ta duka gefen ƙofa ta sunkuyar da kai ta soma magana cikin muryar kuka. Don Allah Gwaggo ki taimake ni. Malam ya fi mu kada ya kore ni a gidansu. Don ban san inda zani ba. Na san in kin sa baki zai huce. A hankali Gwaggo Bintu ta soma magana. Hindu, ba kyauta ma rayuwarki ba. Wallahi kin ɓata wayonki. Kuma kin zubarwa da gidan ku kima a idanun al'umma, musamman mahaifinki da yake limamin gari. Gogo, wallahi na san ban yi wa rayuwata adalci ba, amma ina roƙon ki da ki taimake ni ki mance rashin kunya da na riƙa yi miki. A baya wallahi duk gogo ce ke sani, amma yanzu na tuba na daina. To madalla, Allah ya shige mana gaba, kuma insha Allah malam zai ɗau abin a sannu, ba zai kore ki ba. To na gode gogo, Allah ya ƙara girma. Amin, babu komai. Tafi je ki kwanta, amma ki tabbata kin yi sallah ki roƙi gafarar Ubangiji. To, ta amsa ta da miƙa ta fice jiri na ɗibanta. Arba ta da malam da ƙaninsa a guje sai da ɗakin Gwaggo Bintu ɗin. A razana ta tare ta tana tambayar ta, ke da waye kuma? Bata samu damar ta ansa ba, malam ya shigo ya fusgo ta ya waje da ita. Gwaggo Bintu ta biyo tana cewa, haba malam, ka bi ta a sannu mana, in rai ya ɓaci hankali ke nemo sa. Don Allah kada ka ɗauke ta, domin aikin gama ya riga da ya gama, sai neman mafita ya rage kawai. Bai kula ta bai isa inda ƙannansa suke tsaye tura musu ita ya ce, ku ta sami ita har sai ta faɗa muku gaskiyar wanda ya mata ciki. Ciki fa ka ce malam? Suka tambaye shi a tare. Bai amsa musu bai shiga ɗakinsa a fusace. Baba Faruku sarkin zuciya ta ne saka kafa yayi bol da ita. Ya zarar belt ya soma zuba mata ta ko ina yana cewa, yau sai dai uwarki ta haifi wata mara tarbiyya, amma ke dai yau sunanki marigayya. Ihu take tana faɗin, na tuba baba, zan faɗa wallahi, dogari Iliya ne, kuma gogo ta sani dai ita ce tace in nemo mata kuɗi ko ta halin ƙaƙani za ta sayi saniya ta turke da sallar layya ta siyar, in aure na ya tashi ta yi min kayan ɗaki wanda ya fi na kowa a garin nan. Ta ƙara shi magana cikin nufar fashin wuya. A fusace Gwaggo ta fito ta yi kan Hindun tana cewa, shari'a aka yi miki komi? Daidai lokacin da Baba Faruku ya ɗaga belt zai zuba Hindu, yana ganin isowar Gwaggo Lanti akam ya dage lafta mata a mazaune. Ta saki ƙara ta baya tana sosa ya kuma zabga hannayenta, sai ta kwasa da gudu ta koma ɗakin ta tana an tayi masa zagi. Da ƙyar Gwaggo Bintu ta yi nasarar tsaida Baba Faruku ya bar dukan Hindu, ganin zai yi kisan kai. Ita taimaka mata ta kai ta ɗaki ta roƙi Gwaggo Lanti da kada ta ƙara bugunta saboda ba shine mafita ba. Cikin ruwan bala'i ta amsa da, to kanwa uwar gami, to kanwa uwar gami, yar bakin ciki munafuka, burinki ya cika, sai ki maza ki tafi ki ƙara abokanki kuɗi tunda aiki yayi kyau. Ƴata ta fi maza, hankalinki ya kwanta. Ita ya Gwaggo Bintu shiru ta kawai tana kallon ta. Zuwa can ta juya za ta fice, ta ji Gwaggo Lanti ta kuma cewa, kuma ban yafe miki ba, Allah ya saka mu akan yarki Nana, insha Allah ita har kanjamau za ta ɗauko, domin ko burina ta zama magajiyar karuwai. Cikin sanyi ta Gwaggo Bintu ta dawo dab da Gwaggo Lanti cikin matsanancin ɓacin rai ta soma magana. Ba amin balanti, bakin bakin ki ya ta koma kanki da yadda Allah kamar yadda yanzu ya koma miki. Gashi nan yarki ya ɗauke da abin kunya duk dan sakamakon mugun alkaba'ira da ke jefa marainiya Allah Bahijja. Kin takura rayuwarta, kin hana ta sakar da mugun baki. Kullum burinki mugun abu ya same ta, alhalin tana cikin gatanta. Ki sa kika rabota da shi ta Allah ba naki balante. Bakin bakin ke sami bishiyar tsamiya, kuma aniyar ki ta yi ita binki har yau mata nade. Azzalima kawai mai mugun nufi wace bata san komai ba sai mugunta. Ta fice ta bar gwagwalanta da baki buɗe cike da mamaki. Wai yau Gwaggo Bintu ce ki faɗa mata magana haka ba ko jin shakka. Lalle gobe sammakon zuwa gidan yar mado ya kama ta. Ya kama ni in zana mata duk abin da ke faruwa domin samo mafita. To gari malam na dawowa masallaci ya tara kowa na gidan a ɗakin sa. Bayan an gama taruwa ya sallama tare da yin gyaran murya, sannan ya soma da cewa, dukkan mun samu labarin ibtila'in da ya samu rayuwarmu na samuwar ciki a jikin Hindatu ta gurɓatacciyar hanya. To bisa da haka ni Malam Yusuf na soke talla a gidana akan kowane yaro, ba mace ba hatta da maza. Kuma in na samu wani watsi da umarni na, to za a gamu da ɓacin raina wanda ba taɓa ganin sa ba. Da fatan an ji ni. Eh malam, matan suka amsa cikin haɗa baki. Jinjina kai tare da ci gaba. Hindatu kuma za ta haife cikin jikinta in Allah ya so, sannan ba za mu tuhumi dogari Iliya akan maganar ba saboda ba fyaɗe mata ba. Da kanta ta je, don haka idan ta haihu sai a bashi ɗansa ko ƴarsa. In yana so, in kuma ya ƙi amsa za mu raine ta dan ta zame mana ƙaddarar mu ne. Kowa ya shiru yana jimami, sai sautin kukan Hindu kaɗai ke fita mai tsuma zuciya. Ta rarrafa gaban malam ta ce, kai min rai malam, ka yafe min na tuba, kuma ka taimake ni a cire cikin nan don Allah, wallahi ba na son sa, ba zan haifi shege ba. Ni kan ban yafe ma gwaggo ba wallahi, ita da Iliya. A fusace gwaggo ta fal Mata mari bata mai da numfashi, malam ya sauke yatsunsa biyar a fuskanta. Bai tsaya ba sai da ya mata maruka huɗu masu kyau, sannan ya ce, "Lanti, ina dab da tsige igiya ta akan ki in har baki shiga hankalinki ba. Ko jaka ce ita da kike ta duka, alhalin ke babu wanda ya duke ki, duk wada tsayar da kike kan shukawa." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.